Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Yan masu kallon Afirka TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai tarin albarka, wato Tarbiyya ta Gari Jari. Shirin da muke tattauna akan matakai da hanyoyi da ya kamata musulmi ya bi domin tarbiyyantar da 'ya'yan shi tarbiyya ingantacciya, tarbiyya irin ta addinin musulunci. A cikin wannan shirin tattauna da babban malamin, wato Sheikh Amin Ibrahim Daurawa, malami ko masani akan hakan zamantakewa da kuma tarbiyya. Malam, sake maka maraba a cikin shirin Tarbiyya ta Gari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, idan masu kallo suna bibiyan shirin sau da kafa, a majin da ya gabata muna magana akan mataki mai muhimmanci a cikin al'amarin tarbiyya, wanda shine adalci tsakanin 'ya'ya ko kuma hukunta 'ya'ya, wanda haka kama misali cewa ya kamata mutum a gidan shi shi zama alkali, shine police, shine waye, shine komai a gidan shi. Wato daga an haifi yaron ba shi kenan za a koma a yi bacci ba, dole sai an tsaya tsayin duka. Malam, zai a koya ma yara siffa ta adalci, ya za a wanzar da shi a cikin 'ya'ya?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Adalci sifa ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira kowa ya siffatu da ita. Inna Allah ya'murukum bil adli wal ihsan.
Na'am. Na'am.
Nan kuma ce wa iza qultum fa'dilu.
Na'am.
Inna Allah ni'ma ya'izukum bihi.
Na'am.
Wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl.
An tahkumu bil adl. Na'am.
Wannan sifa da ta tsaya a tsakaninmu, a gidajenmu, a kasuwanninmu, a shugabanninmu, a malamanmu, a attajiranmu, da matsaloli mafi yawa za su kau.
Na'am.
Adalci kuma tun daga gida ake koyansa.
Na'am.
Akwai wanda yake da mace fiye da ɗaya, akwai wanda yake da 'ya'ya fiye da ɗaya.
Na'am.
Wani matarsa ɗaya amma 'ya'ya da yawa, wani ko matansa da yawa.
Na'am.
To, yara da matan duk suna jiran adalci ne daga mai gida.
Assalam.
Shi kuma adalci har yanzu ba a fahimci ma'anarsa ba. Imma daga mai yin, wa daga wanda ake wa. Kuma kawai mutum sai ya ce ni ba a yi min adalci ba.
Ba da kyau.
To sai ka ce to me adalci? Abin da adalci yake nufi a aje komai inda ya dace. Yanzu akwai wani mai mata guda biyu.
Na'am.
Ɗaya mai jiki ce, ɗaya mara jiki. An zo za a siyo hijabi. An kai su wajen tela ya auna su. Ya ce wannan za a yi mata hijabi za ta ci yadi 5. Wannan za ta ci yadi 3. To idan adalci za ka yi, sai ka ba wannan ɗin 5 saboda haka tela ya ce. Ka ba wannan 3 haka tela ya ce.
Na'am.
In kuma daidaito za ka yi, sai ka ba wannan 4, ka ba wannan 4. Gaban ka ba wannan 4 ba zai ishe ta ba. In ka ba wannan 4 kuma ya mata yawa.
Ya mata yawa.
To kaga ashe adalci ya kamata a yi, kowace a duba yanayinta a ba ta daidai bukatarta.
Na'am.
To wannan shine bambanci tsakanin daidaito da adalci.
Na'am.
Shi musulunci yana kira ne akan ai adalci. Bai fiye kira akan daidaito ba, duk da daidaito din yana ƙarƙashin adalci.
Na'am.
Sannan abu na biyu, yara da mutum yake haihuwa za su zo da kamanni daban-daban, za su zo da jinsi daban-daban, za su zo da halitta daban-daban.
Na'am. Na'am.
Wani a baka kyakkyawa, wani a baka mummuna, wani a baka fari, wani a baka baki, wani a baka mai ƙoƙari, wani mara ƙoƙari, wani a bambanta maka jinsi mace ko namiji, wani a baka mai lafiya, wata rama a baka mara lafiya.
Na'am.
Duk waɗannan su suna kallon ka ne a matsayin uba, ya kamata kuma kai kalle su a matsayin 'ya'ya. Ko ƙaƙa kai wani abu yaran kallo suke yi, ina ka kamar yadda matanka suke zura maka ido, haka 'ya'yanka suke zura maka ido. Yanzu muka duba An-Nu'man bin Bashir, mahaifinsa ya ce zai masa kyauta.
Na'am.
Ba shi kaɗai ne ɗansa ba, amma matarsa ce ta nemi a yi wa shi wannan ɗan nasa ya masa kyauta. Sannan shi kuma sai yake ga kyautar nan da zai masa ya kamata ya nemi shaida. Sai ita uwar ta ce ka je ka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina so zan wa ɗana kyauta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana da wasu ‘ya'yan ba shi ba? Ya ce akwai. Kaga da shi kaɗai ne ba matsala.
Eh, na'am.
Sai ce kuma kana so duk su maka biyayya? Ya ce eh. Ya ce to kakkai haka, ba zan zama shaida ba akan zalunci. Ka je ka nemi ka kafa shaida wani ba ni ba.
Na'am.
Wato kamar Annabi bai amince da wannan ba.
Da wannan kyauta, na'am.
Ya ce ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin ‘ya'yanku.
Tsakanin na'am.
Wannan hadisi na Nu'man bin Bashir Shine ya zama tushe wajen koyar da adalci tsakanin 'ya'ya. Yara suna ganin tasarrufin uba, yadda yake tasarrufi da su, har sai ka ga yaran da kansu suna ganin cewa an wa wani kaza ba a yi musu ba.
Na'am.
To idan wani abu ne da ya cancanta, misali akwai mara lafiya, sai aka sai masa keken guragu.
Na'am.
Kaga wani wata larura ce ta sa aka sai masa.
Na'am.
Za ga yara suna ga to me yasa baba ya ware wannan ya sai masa kaza? Ko kuma misali a ware wata kyauta ga wanda ya ƙoƙari, in ya ƙoƙari sai a bashi.
Na'am.
Ko kuma kana da wani babba sai ka ware masa wani kuɗi, ko ka bashi wani gida, ko ka bashi wani abin hawa.
Mm.
Iyayen da suke da ƙanana za su ga cewa to ya za a ware wannan in dai saboda yana ɗa ne aka bashi kawai, ai wane ma ya cancanta a bashi tunda shi ma ɗa ne. Idan saboda ya kai shekaru kaza ne ya kamata a bashi, wataƙila shi kuma wannan yana masa biyayya, ko tare suke neman abin da shi, ko yana sa shi yana yi, ko kuma ya gamsu da hankalinsa.
Mm. Na'am.
To irin waɗannan abubuwa duka idan mutum ba zama yake da iyalinsa ba, sai yara su je su ƙunshe wani abu a ransu.
Subhanallah.
Wannan ƙunshe abin da yara suke a ransu yana cikin abin da yake tasiri da mutum ya mutu sai ga an fara rigima. Sannan ana nuna wani kilif na bidiyo, ko haka ne ko ba haka ba ne, cewa tun a makabarta an fara rigima akan abubuwan mahaifi tun ba a gama saka shi a kabari ba, an fara tunanin wa zai karɓi mukullin shago kaza, wa zai je ya buɗe wuri kaza, wa zai ɗauki mota kaza.
Wal'iyadu billah. Wal'iyadu. Inna
Kuma wannan abu ne da ni na shiga ya fi 20 rigingimin 'yan uba. Wata ran ma ba 'yan uba ba ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
lillahi.
Wasu tsakanin ƙanana da manya, wani tsakanin mata da maza, wani kuma tsakanin 'yan ɗaki kaza.
Da maza.
Wani kuma uban ya yi abu da an ja baki an yi shiru. So yana rasuwa sai ka ga ‘ya'ya sun fito sun ce su ba su yadda da abin da babansu ya ba. Yanzu akwai wani mai arziki da Allah ya masa rasuwa, shi abin da yake yi, duk yaron da ya kai aure sai fili, sai ya gina masa gida, sai ya bashi. To wasu ya sai musu filayen ba a fara ginin ba, wasu kuma ya fara ginin bai ƙarasa ba, wasu kuma ya gama ginin. To yana rasuwa sai kawai iyayen matan da su ‘ya'yansu ba a ma sai musu filin ba, da waɗanda an sai musu filin ba a gina ba, da waɗanda an fara ginin ba a ƙarasa ba, da kuma waɗanda an gama, kawai suka tada hayaniya cewa lalle kafin a raba gado duk waɗanda aka sai musu filaye sai su ma an nemi filaye daidai irin wannan ragowar su ma a sai musu.
Eh. Ba gina ba. Ba ƙarasa.
Sannan wanda ba a ƙarasa musu gini ba sai an gama, wanda ba a gina ba kuma a gina, abin da ya raguwa sai a raba gado.
Ƙarasa mu. Hasbunallah.
Amma yanzu aka raba gado wancan yana da gida, to suna gan aka yi haka ba a yi daidai ba. To wannan lamari kaga ashe kenan dole iyaye, tunda ana samun irin wannan matsala. Gashi yanzu shi watakila ya ɗauka Allah zai masa tsawon rai, kuma waɗanda ya bawa masu buƙata ne, sun isa aure, suna buƙatan gidan da za su zauna, waɗancan kuma jarirai ne wani a goye.
Mm. Na'am.
So ya bai zai tunanin cewa wancan jaririn yadda aka ba wannan babban gida a ba wannan jaririn ba.
Mm.
Shi kuma wannan babban watakila zai ga watakila da shi ma ake neman kuɗin.
Ƙwarai.
Ya za a ce dan an gina masa gida sai an gina jariri? Wanda za mu yi bayanin a wannan cewa waɗanda suke shaggala 'ya'yansu, ma'ana suke sa su aiki a cikin kasuwancinsu ko a cikin dukiyarsu, ya kamata su ware musu haƙƙinsu tun suna da rai.
A cikin kasuwancinsu. Mm. Mm. Kamar albashi kenan malam, ko kuma wani percentage.
Yawwa, ko albashi ko wani percentage.
Na'am.
Don abin da ke kawo zaluncin manya ga ƙanana ɗin, wani zai ga da shi aka nemi kuɗi, da shi aka tara kuɗi, kuma yanzu an ce da shi da jariri haƙƙinsu ɗaya.
Aka tara kuɗin nan. Mm. Na'am.
Wanda yake goye yake shan nono, da shi da shi duk daidai za a ba su, ba za gado baya duba shekaru, ba a bambanta shi wajen shekaru.
Eh. Bai san hawa bai san sauka ba. Gaskiya ne. Mm, mm.
To kaga wannan idan uba ya wa yara waɗannan gatan, to waɗanda suke samun ko suke shan wahala tare da shi, aiki suke masa, yana biyan su haƙƙinsu, gashi a rubuce an yarjejeniya, na baka kuɗi ka juya, ko kana min aiki a kasuwa an samu riba kana da kaza. Ko kuma ya ware masa nasa ya bashi jari amma kuma rance, kai ƙoƙari ka damun da kuɗina.
Na'am.
To kaga a nan duk ba za a zarge shi ba, don ya sa shi aiki ya biya shi, shi ma nan bai isa ya aikin da za a biya shi ba ne.
Na'am. Na'am.
To sai ka ga babba ya tara kuɗi ya sha wahala, watakila ma shine ginshiƙin neman kuɗin, uban kullum yana gida ko yana masallaci ko yana asibiti ko yana huta a gida, ɗan shi yake nemo kuɗin.
Mm.
Kuma ya gama tara kuɗi, yanzu an ce kuma a zo a kawo kuɗi ga baki ɗaya, a zo abin da zai samu shi jariri zai samu. So wannan in mutum ba tsoron Allah yake shi da danna zuciya ba, ba zai iya yarda da wannan tsarin ba.
Mm. Na'am.
To kaga daga nan ma yara za su koyi adalci Haka duk abin da mutum zai yi ya tuntuɓa ya ji a cikin babin adalci mai hukuncin wannan. Akwai wanda yake ba 'ya'yansa miliyan 25 biyar in suka isa aure ba su miliyan 20.
Na'am.
Sai su yara masu ƙananan 'ya'ya suka ce su ma fa gaskiya sai an ware wannan kuɗin ko da a akawun ne a saka 'ya'yansu.
Saboda tsaro.
Saboda abu biyu. Na farko, suna ga kafin waɗancan su girma sun auna shekarun yaran da shekarun mahaifin cewa zai iya mutuwa kafin lokacin.
Mutuwa, eh.
Sannan ga waɗannan sun samu kuɗi, wataƙila kuma za ka ga manyan mafi yawa 'yan mace ɗaya ne ko biyu.
Na'am, eh, na'am, na'am.
Tunda su aka fara haihuwa suka girma, wataƙila an ƙaro ta biyu 'ya'yanta shekarunsu ba za su kai wannan ba, haka ta uku, ta ƙarshe sai ka ga ita ce mai ƙanana.
Eh, suka girma, na'am. Mm, mm, mm. Na'am.
To sai ka ga wannan tana ga cewa kullum alherin yana ta tafiya ne ɓangare guda.
Na'am, na'am.
Wannan kuma ɗabi'a su ce, ba za ka iya raba su da wannan ɗabi'a ba. Kana nan da ranka ana maka hukuncin ka mutu.
Subhanallah.
Kowa nawa zai samu, kowa nawa zai ɗauka da sauransu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kash.
To rashin fayyacewa da rashin tantancewa a nan sai yara su koyi rashin adalci ko su ga cewa babansu shine azzalumi na farko da ya musu rashin adalci.
Subhanallah. Mm. Kenan malam, idan mutum zai irin wannan kyaututtukan ya kamata ya tara yaran ya musu bayanin cewa wannan ga yadda tsarin yake, ga matsayin shi, buƙata ne wannan, bukatan shi ne wannan kaza.
Yawwa, ga yadda tsarin yake. Waye wani kuma yana gina kyautarsa ne akan biyayya.
Ah.
Waye yake masa biyayya, waye baya masa biyayya.
Na'am.
Wani kuma yakan gina ne akan ƙoƙari.
Mm.
Waye ƙoƙari ya samu kaza, waye bai ƙoƙari ba.
Mm.
Wani kuma yakan gina ne akan waye ke min aiki, waye baya min aiki.
Na'am.
Wani kuma yakan gina akan waye ke karatu, waye baya karatu.
Na'am.
Wani yakan gina akan waye babba, waye ƙarami.
Na'am.
Wani ma akan jinsi yake ginawa, su waye maza, su waye mata. Sai ga ya fi wa mazan kyauta, yana ga ai matan kama a ɗakin mazan su suke.
Na'am. Eh, masa
Bai san cewa mace ta fi tausayi a nan ba, tunda ɗakin miji ba ɗakin ta ba ne.
gaskiya ne.
Musamman yanzu da za ga mutane sai an yi shekaru da mace sai ko mutum ya zo ya fatattake ta.
Subhanallah. Wala cewa za mu je hutu rabin lokaci mu dawo sai mu ɗaura insha Allah.
Da ta insha.
Masu kallon mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutu rabin lokaci mu dawo, ku kasance lafiya.